Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 23. Me ke faruwa ne? Duniyar ta fara juya mata. Mansi ta zarce tunaninta. Zuciyar ta wani tukukin bakin ciki take. Me za ta yi ta huce? Wani hutu ta gani a jikin Mansi, ranta na sosuwa matuƙa. Me za ta yi? Me za ta yi? Hudu ya rarrafa gun kafar ta yace, "Antu wallahi ƙarya suke min." Haushi ba ta kamar ta harbe shi. Ita ba wannan ne damuwarta ba. Damuwarta bai wuce jin daɗin da ta gani a jikin Mansi ba. Tsallake Hudu ta shige ɗaki ta rufo ƙofar. Anna ta shige wata ɗaki ita ma tana jin zafin sharin da aka ma Uncle Hudu. Alhaji Ali Zaki zaune kan trisita yana kallon Hudu. So yake tashi ya shaƙe shi amma bai san me ke danne shi ba. Tsanan Hudu ke rufe shi amma ba zai iya komai a kai ba. Ganin mugun kallon da Alhaji Ali ke mai ne ya sa shi miƙewa sun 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 yana jin ƙafa ya shige ɗaki. A babban falon gidan suke zaune, Alhaji Abu ya ce, "Ni zan riƙe ku amana, duk abin da zan maɗin ciki na insha Allah zan muku. Na tabbatar ba za ku samu matsala daga sauran mutanen gidan ba." Dalo tana can kuɗin da na har yanzu bata dawo daidai ba. Takan firgita lokaci zuwa lokaci kuma a tsorace take. Mansi sai zabga fara'a take jin furcin mijinta akan 'ya'yanta. Wannan shine yaya Abdulhafiz, sai Abdulmajid, sai Jawad, sai Ummu Guga ta nan. Zai da murmusa ya ce, "Alhaji." Alhaji Abu ya ce, "Abba dai." Zai da sake murmusawa ya ce, "Abba mun gode, Allah ya biya ka da aljanna. Mun gode ƙwarai, amma ni gaskiya zan tsaya nan Katsina." Zai da ce, "Ki haƙuri Mansi, amma ba zan iya bin ku Abuja ba." Mansi za ta yi magana Alhaji ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya ce, "Zaid, kwanakin baya da Allah da Annabi kake haɗawa a tafi da kai Abuja. Yanzu kuma kace baka so? Me yasa?" Zaid ya ce, "Abba, mahaifina yana zaune da wata tsibibiyar mace. Ba za ta taɓa barin shi dawo hayyacinsa ba. Za ta ci gaba da cutar da shi. Ina son na tsaya kusa da shi. Tafiyar mu na nufin mu rabu da shi kenan, baya da wani hope ɗin dawowa daidai. Ni na san akwai son ma'aunin sashi na zuciyar shi, ba duka ta mutu ba. Zan jira har sai wannan sashen ya mamaye sauran sashika. Zan jira har sai ya kalle ni da so da ƙauna. Ba zan ba baba ba gaskiya. Na san yana nan a makale." Duk sai da suka tausaya mai, Alhaji Abu ya ce, "Allah ya maka albarka. Allah ya dawo muku da mahaifinku daidai. Ya shiga tsakanin shi da muguwar azzalumar mata." Suka amsa da amin. Ya ce, "Oya, kowa ya je ya kwanta, gobe da safe za mu wuce." Suka amsa mai. Umma ta ce Abdulmajid ya kai mata Mimi ɗakin ta, yau tare za su kwana. Abba ya ce, "Zaid, sai ka bi ɗaya daga cikin ƴan uwanka ga su nan." Umma ta ce, "Ai mai raba Zaid da Mansi yau sai Allah." Suka yi dariya. Hakan kuwa aka yi, Zaid da Dalu da Mansi ɗaki ɗaya suka shige suna fira yau shagamu. Har Dalu ta yi bacci akan cinyar Mansi. Zaid ya ba Mansi labarin rayuwar shi bayan rabuwarsa kaf. Sosai ta yi kuka da nadama. Ta kuma yi mashi fa'ata Allah ya isa ya fi cikin kwando. Jawar ya so ganin Labiba amma ta yi mishi ƙarya wai tana dutsen ma. Bai ji daɗi ba. Dan sosai ya so su haɗu ya tambaye ta kan canjin da ta mishi cikin kwanakin nan. Bakin ciki da hasada ba su bata ta yi bacci ba, inda ta ga rana haka ta ga dare. Ta kira namba ƴan Rabi wayar ta a gashe. Gari na wayewa ta isa gidan ƴan Rabi, sai dai mai gadi ya tabbatar mata da cewa ƴan Rabi ta yi tafiya zuwa Agadez, gobe za ta dawo. Kamar ta yi ihu dan haushi, me yasa ƴan Rabi ba ta gaya mata irin tafiyan nan? Yanzu ya za ta yi, wa zai share mata kukanta? Haka ta koma gida rai a ɓaci, bari ƴan Rabi ta dawo. Dole ta dinga bar mata kayan aiki in case of emergency. Gabaki ɗayan suka tafi gidan Dadi Usman don duba jikin shi da yi musu bankwana. Jikin da sauƙi sosai suka min sallama. Suka je unguwar Alƙali Family House har da zai da aka yi zagayen. Daidai tollgate na Farewell from Katsina suka tsaya, duk suka firfito. Alhaji Shamsu ya ba Zaid namba shi da na Abdulhafiz. Ya ce, "Duk abin da kake so ka kira ni ko ka kira yayanka." Zai ya amsa mishi da to. Abdulmajid suka yi musabiha ya ce, "Take care of yourself, bro." Zai ce, "I surely will be, bro." Suka yi dariya. Zai ta ji wadda ya basar da juna suke yi, dan lokacin ta yi kukan rabuwa da yayanta. Mansi ta ja shi gefe ta ce, "Zai dan Allah ka sake shan gold ne ko me kuke ce mishi?" Ya ce, "Mansi na bari." Ta ce, "Zan shirya yadda za ka koma school. You need to start afresh." Wani school shi da ke tafi da mutuwa? Shi ya san ciwo na cin shi ta ciki, amma me zai ce? Murmushi kawai ya mata. Har sai da ya bar motar sai ya tsere mashin don tafiya gida. Lokacin da zai shigo gida, ya yi mamakin ganin baban shi zaune a bukka shi kadai. Har zai wuce dai ƙara gun shi ya zauna. Idan baban ya kalla ya ce, "Na kwana." Baba ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Baka bi su ba?" Zai ce, "Ba zan tafi na baka ba baba." Baba zai yi magana ya ji harshen shi ya yi nauyi. Zai ce, "Na san kana nan, fight it, overcome it." Ya tashi shige cikin gida, baban ya bi bayan shi da kallo. Kamar gadin shi take ta window, ta shiga da asubar fara baya nan. Ɗakin ma bai kama da wanda aka kwana ba. Yana shiga ɗaki ta fake idanuwa ta shiga. Da mamaki ya ce, "Bibs." Ta ce, "Me ya faru da kai? Ina ka ji jiya? Me yasa wayarka a kashe? Ban kaskai jiya ko?" Murmushi ya ce, "Good morning sunshine, I love you." Hararar shi ta ce, "Start talking." Ya ce, "Abubuwa da yawa sun faru. Mun was here jiya, ta zo ta tafi da mu." Murna da Biba har da tafi ta ce, "Finally Mansin mu ta zo gare mu. Dalu must be happy. Tana ina yanzu?" Zai ce, "Sun wuce Abuja." Ya ce, "Eh, sun zo dubiya ne dama." Ta ɗan rage girman idanuwan da ta ce, "Kai me yasa baka bi su ba? Baka san missing ina ko?" Ya ce, "Ashe kin gane, plus ba zan je agolanci gidan saurayinki ba." Ta ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Mansi na auren baban su je ne ko ke?" Zaro ido da Biba ta yi, "Kana nufin Mansi na auren baban su je?" Hararar ta yi ce, So kike na maimaita? To ba zan ba. Ta ce, "Wow, it is so small world indeed. Jiya ya kira ni wai yana Kit, na ce mashi na je Dutsen Ma." Zai da ya kashe mata ido ya ce, "You did well. Ki yau ba Sunday ba, baban Amira ba yana nan ba, sai ya neme ki?" Ta ce, "Eh fa, ba zai ganni ba." Suna ɗan fira sai ga Yasmin ta kira. Sai da ya kalli bai ga ta tsira mishi ido kafin ya amsa tare da sa speaker. Muryar ta ya cika ɗakin, "Zaidin Bibs." Labiba ta sake wani murmushi jin furcin Yasmin. Zai ce kamshi kamshi yana tashi. Ta yi dariya ta ce, "Kana lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, dama yanzu nake shirin kiranki." Ta ce, "Ta samu ne?" Ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro." Ya ce, "Mansi came for us, ta zo har ta tafi da Dado." Yana jin sautin dariya ta mai ɗauke da murna sahihiya. Ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Dado na jikin Mansi right now, I'm so sure about it." Ta ce, "I need details daga farko." Ya ce, "I will fill you in. Ga wata ku gaisa." Labiba ta girgiza mai kai, ya gida mata kai alamun ta yi magana. Labiba ta ce, "Assalamu alaikum." Wata shewa ta ji Yasmin ta yi tana dariya ta ce, "Wa alaikum salam, Bibs ɗinmu. Oh my God, ke ce?" Ta ce, "Eh Aunty Yas, ni ce, ina kwana, ya aiki?" Yasmin ta ce, "Lafiya lau, ya school? Ya yi sai yayi Muhammad?" Ta ce, "Kowa lafiya lau, yaushe zaki zo?" Ta ce, "Yau ni ke call, gobe ma haka. Insha Allah jibi Tuesday kenan zan zo na ganki." Ta ce, "Yau akwai wata colleague ɗina da ta kawo wasu Malaysian shoes. Size nawa kike sawa in ɗauko miki random colors?" Kunya ya cika Labiba ta ce, "Ki bar su." Yasmin ta ce, "'Yar ƙauye, come on, tell me size ɗinki." Labiba cike da kunya ta ce, "37 to 38." Yasmin ta ce, Oh, na tuna fa our Bibs is small person. Ha ha. To insha Allah zan dawo miki da su jibi, kin ji?" Labiba ta ce, "Nagode, Aunty Yasmin." Yasmin ta ce, "Abin da zaki kawai ki kula min da Zaid sosai. Love him endlessly. Take good care of him. And ki yi fushi in ya sha sigari ko world." Labiba da Zaid suka kalli juna, idan zai cika sosai da ruwa, ya kawar da kanshi. Har yanzu yana jin Yasmin a ranshi sosai. Soyayya da take mishi mai tsafta ce, ita burinta kawai zai samu farin ciki. Suka ji muryarta tana cewa, "Oh, Bibs, kina gaban shi ko? Kai ya ji sirrin mu. Ki karɓi namba na dan Allah ki min flashing, zan kira ki zuwa anjima." Labiba ta ce, "To Aunty Yas, zan karɓa." Zai ce, "Me ake ce mata?" Yasmin ta ce, "Ina ruwanka, ba sai ka ji ba." Ya dariya ya ce, "Kun fi kusa." Labiba ta mishi alama da za ta tafi. Ya ɗaga mata hannu tare da muting Yasmin da 2 seconds ya ce, "I love you." Labiba ta amsa mishi ta fita daga gidansa da sauri. Zai suka ci gaba da waya da Yasmin har ya bata labarin Hudu da duk abin da ya faru. Jikin rawa yake ta yi tana tsine ma Hudu. "Wallahi da kun kai shi police station." Ya ce Mansi ta ce ya ƙyale shi tunda Allah bai bashi nasara akan ta ba. Yasmin da ya ta faɗa kafin ta ce, "Kai wallahi all needs to stop. Bari dai na zo ka tsina jibi insha Allah." Murmushi ya ce, "Allah ya kawo ki kamshi kamshi." Sun yi fira fiye da awa 1 kafin suka yi hangin. Cikin gida ya shiga don haɗo breakfast, yana kallo shi na ta sintiri. Ta ce, "Ɗan makaho ba ku tafi ba, amma na ji daɗi, ina Dado?" Mugun harara ya zabga mata ya shige kicin. Bari ta shiga da gaida yayanta da Anta Asi. Ta shiga da sallama, ba wanda ya amsa mata. Ganin su ta yi aka kamar an kafa su. Ba mai iya motsi, sai dai kallo ɗaya zaka musu kasancewa ransa a ɓace yake. Labiba ta ce, "Yayin lafiya? Anta Asiya, me ya faru?" Babu wanda ya amsa mata, sai can ya ce, "Labiba, zauna." Jimriyar shi ta yi ba wasa, ta zauna kan kujerar da ke kallon gadon da suke. Ya ce, "Yanzu Labiba, tsakaninki da Allah me kai ki ɗakin ɗan makaho?" Ta ɗan tsorata amma sai ta ce, "Yayi wallahi tun ji nake ta kiran shi wayar shi a kashe. Kuma ban ji ɗuriyar shi ba, shine na ji duba shi na ji ko lafiya, a shi mamashi ce ta zo jiya." Ba wannan yake son ji ba. Ya ce, "Dama can kina zuwa ɗakin shi?" Kai ta sadda ƙasa ta ce, "Eh yaya." Ya ce, "Wallahi Labiba kin bani mamaki. Kin ban mamaki mutuƙa, ban ji daɗi ba. Labiba, da na ga kin fito daga ɗakin ɗan makaho wallahi sai da zuciyata ta tsaya. Wai ƙanwata da na fi so a rayuwa ta fito daga ɗakin namiji da ba muharraminta ba. Labiba, me yake son ki zama ne wai? Me kika mai da kanki? Ba kya tsoro miki wani mugun abin?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A yaya, ba abin da zai min. Na yarda da shi, ba zai min komai ba, ba haka yake ba." Baban Amira a kusa shi ce, "Labiba, kan na sake ganin ki kin shiga ɗakin shi. Labiba, kan na kuma jin an ganki da ɗan makaho. Labiba, ki fita ido na. Na gaya miki sadakin ki na gurin abbanki. Shekarun ki 18, ke ba yarinya bace. Labiba, kake yadda in sa miki ido a gidan nan." Labiba ta sauka kan wuyoyinta ta ce, "Yayi, ka yi haƙuri dan Allah, ka yafe min. Amma ni wallahi ina son ɗan makaho yaya, shi nake son aure, ka san labarin shi, ɗan makaho abin tausayi ne." Ya sassauta murya ya ce, "Kin san me yake cewa? So fa kika ce, to sai shi kina tabbata, ki rufa wa kanki asiri. Ban so mu bata da ke Labiba." Labiba ta ce, "Ka yi haƙuri yayana babana. Insha Allah ba za ka sake gani na a ɗakin shi ba. Ka yi min haƙuri, ba zan ƙara ba. Anti ki baya yi haƙuri, ba zan sake ba." Ta tashi ta fita daga ɗakin. Suka bi ta da kallon tausayi kamar ba a hayyacinta da ke ba. Lokaci ɗaya ta zama wata zararra. Tana son shi, in ji Anta Asi. Wani irin so? Anta Asi ta yi murmushi ta ce, "Baban Amira, so gaskiya ne." Ya shiru ya ce, "Ya zan yi kan Labiba ta ba mu kunya?" Anta Asi ta ce, "Dan Allah ka yi ƙoƙari ka rufe wurin can." Ya ce, "Asi, blue tsada, wurin can zai ci bulo 50 zuwa 60." Ta ce, "Ko za ka ma Alhaji Zaki magana, inda ba bayan yake zuwa ba, na tabbata ya manta da tuni ya gyara." Ya ce, "Gaskiya ba zan mishi magana ba, kwanaki baki ji me ya ce ba. Yanzu ne bari in yi buga buga na ga zan iya siyo langalanga na rufe kafin na samu kuɗin blocks." Ya fita ta mishi fatan dawowa lafiya. Anta Asi ta shiga gun Labiba ta ganta zaune tana kuka. Anta Asi ta dafa ta tace, "Labiba, Labiba ta ɗago kanta ta kalle ta. Anta Asi ta ce, "Me zaki da ɗan shaye-shaye?" Da sauri ta share hawayenta ta ce, "Ni na san me zan yi da shi. San shi nake, san shi nake domin Allah, Anta Asiya. Allah ka sa ya aure ni, Allah ka sa in zama matar Zaid Ali Zaki." Da tsananin mamaki take kallon Labiba. Ta fi zaton wani abu ya taɓe ta a ƙwaƙwalwa. Tana zaune ta ga message ɗin Zaid, nan bai Yasmin ya turo mata. Kiranta ta yi, Yasmin na jin da ta kashe ta sake kiranta. Sun daɗe suna waya kafin ta kashe ta kwanta don yin bacci kafin azahar. Hello, ga na ƙofar gida. Harguwan ta ji, to fa, ba ku ji Abuja ba sai yaushe? Zai ce dan Allah ni dai ina waje. Ba a yi minti 3 ba sai ga ta fito ko mayafi babu. Dan ubanka baka daina kirana kana ce min kana waje ba ko? Budurwa ka ce ni? Zance ka zo guna? Zai dai harare ta, wallahi zan danne ki na dura miki world. Harashi ta tare da kawo hannu kusa da shi, ba dan ya guta ba da ta mare shi. Ubanka zaka dura mawal. Gaya min, kun fasa zuwa Abuja ne? Yace sun tafi ba suna hanya. Ta ce to fa, kai ya baka je ba? Yace ni ne, ina za ni, babba da ni? Ina nan gidan babana. Ta harare shi, ka zauna nan mata uba ta cigaba da gasa min aya a hannu. Yace wa aini na koda can bata gasa min aya a hannu ba. Ta ce na dan shegiyan nan kaninta, ai da Alhaji ya bani da sai na gille shi, na gundule shi. Sai yanzu abin ya faɗo mishi. Wai da an barki sai ki yanke shi? Ta ce tab, takwaran zai da bawan Allah har yau baka san ni ba. Tsab zan yanke shi billahi lazi. Zai ce ni yunwa nake ji ne. Ta ce ai ko yanzu na jefa dan wake baka ji daɗin da yi ba. Bata fuska yi ce dan wake kuka yi? Ta ce kai wannan abin suka yi makaroni ban faci shine fa na jefa dan wake. Ya ce ni makaronin zan ci. Ta bata fuska ta ce jibe ka uban yan iyayi wanda iyaka ka Najeriya ko airport baka taɓa zuwa baka tsaya fele ki. To jika ta Nasiba na can Ingila tana bina na aika musu da garin dan wake. Zai girgiza kai ya ce zaki ban abinci ko ba zaki bani ba? Kallon sama da ƙasa ta mishi ta ce zan baka ubana mamman makaroni ko? Bara na zubo ma kakka juyan baya na shiga duniya. Na ga sai wani kallo kake min kamar zaka zagan mun uwa. Da hannu biyu ya dafe kai na da damar da abin da ya sa shi zuwa gidan Lema gunne ne. Ta tashi bacci ta fito yin alwala azhar daga gidan duk langa-langa an rufe su. Ta san aikin ya Muhammad ne. Girgiza kai kawai ta yi ta shiga toilet. Zai ma ya sha mamakin ganin an katange gidan da langa-langa. Haka kurum sai ya ji ba daɗi, amma ya za su yi. Da lasar suka haɗa masallacin bakin titi, gaishe shi ya yi amsa baya buba fallasa. Ya ce ɗan makaho, me ke tsakaninka da Labiba? Ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Sai dai ɗan murji idan shi ya ce, yayin santa nake yi kuma ina son aurenta. Baban Amira ya ce, ashe santa kake? Ɗan makaho kai nauyin baki. Akwai wani mai santa sun je can gida Edo an ba shi Labiba. Ƙarshen magana masa ɗakin Labiba na hannun babanta. Gaban zai ya faɗi. Ya ce yayi na san ba za ka so tarayya ta da Labiba ba, amma da gaske nake santa kuma wallahi na bar shan komai har sigari. Dan Allah ka karɓa ni da ita yaya. To sai ya bashi ya ce, ka yi haƙuri zai, wallahi da gaske nake an bayar da Labiba. Wallahi sadaki naira 50,000 na gun baba. Ɗaurin aure cikin kwana 40 da wani abu. Wallahi ka ji na rantse ma. Jiri ya je yake ɗiban shi sosai sai da baban Amira ya tallafo shi. Kwacewa ya yi hanyar gida sauri sauri gudu gudu. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi. Gadon shi ya faɗa zuciyar shi wani irin zafi take. Wayan shi ta ringe, yar halakce ya ɗauka. Hello soulmate. Da kire iya cewa, Bibs, me yasa baki faɗa min you are engaged ba? Gaban ta ya dan faɗi ta ce, in juwa? Ya ce ba in juwa ba, gaya min da gaske ne? Ta ce eh da gaske ne amma bai tsajin me za ta ce bai katse ta ya ce, babu amma abin da nake son ji kenan, ina miki fatan alkhairi, Allah ya sa alkhairi ya baki da umumman farin ciki a rayuwa. Kit ya katse wayar. Hankalin Labiba in yayi dubu ya tashi, ta kira wayar a kashe. Da sauri ta tashi ta fita, suka ci karo da baban Amira. Ta dan ja birki, me ta tuna me ta tuna, ta koma cikin ɗaki. Shi kam zai zuciya wani irin tafasa take, ji kamar za ta tarwatse. Abu ɗaya ya zo mishi ba tare da wani dogon tunani bai janyo ta daga ƙarƙashin gado. Sai da ya haɗa ta sosai kafin ya ƙyasta, shege ce world. Abin ka da an daɗe ba haɗu ba, ya zuge ta kamar ba gobe. Yana gamawa ya haɗa da sigari. Na inda yake yi mankas sai bacci. Baban Amira zaune ya akan kujerar tsakar gida, Labiba ta fito. Kamar ba abin da ya faru ta ce, yaya? Baban su Aisha ya yi accident, ina so na je na dubo shi. Yarinyar nan wayo take so ta mishi, ila wani wuri za ta haɗu da Zaid. Ya ce mu je na raka ki ni ma sai na dubo shi. Mamaki ya kama ta, me haka? Dan dai kar ta fita ita kadai? Ta ce to mu je. Haka suka fita ya tsira musu NAPEP, suka shiga tare suka je gidansu Aisha. Ta ce da yayin da suke, aka mishi iso. Ya shiga gaida su ya musu Allah kyau da gaba, ita su ƙiyar Labiba suka koma gida. Ba abin da ke fitar da shi sai sallar magariba da isha, har yanzu ya zai da aka shi. Masu aiki sun setting abinci akan tebul, ko ya samu guri ya zauna, banda Dalo da ta ce ta goshi. Alhaji Abu ya ce, ina Sadiya? Mansi ta ce, wai ba ta jin yunwa. Alhaji Abu ya ce, yu me ta ce? Duk lemon da kowa ya sha a mota, ban yadda ba. Ya kalli Jawad da shine ƙarshen shigowa ya ce, Jawad, je ka kira min Sadiya. Miƙewa ya tafi ɗakin Mansi. Tana zaune tana waya da Yasmin ya shigo da sallama. Anti Yas ina zuwa, ta kashe wayar ta amsa sallamar shi. Zama ya kan kujera yana kallon ta. Ya ce, me kika ce zaki ce ba kya jin yunwa? Murmushi ta ce, da gaske ba na jin yunwa. Bambar kwai ta ji abin bata saba ba. Ita yau ake jira a dani? Ta fi sabawa da zaman ɗaki. Muryar shi ta ji, Sadi, tashi mu tafi, stand up.
Kallon shi kawai ta yi, ta tsike yadda suka fita. Gabaki ɗaya 'yan tafil ɗin suka juyo suna kallon su. Sai da ta zauna Abba ya ce, "To bismillah mu, Sadiya ki serving ɗin mu." Ta tashi a tsanaki ta shiga zuzzuba mu kowa abinci. Abin ya tsaya mishi a rai, shi yasa ya kasa bacci. Ƙarfe 11:30 ya ji ana buɗe ƙofar ɗayan ɗakin. Tashi ya yi leƙa, ya ga Labiba ta fito tana son ɗaka kamar mai shirin shiga sata. Ya bi ta da ido ya ga ta nufi hanyar gidan Alhaji Alzaki wurin langa-langa. Ido ya zuba mata ya ga gudun ruwanta ta ina za ta bi. Gani ya ta fara girgiza langa-langan tana ɗaɗɗago ƙusoshin da suka danne shi. Baki baban Amira ya buɗe, Anta Asi ta tashi ta ce, "Lafiya?" Bai ba ta amsa ba, ta tashi ta zo bakin windo, baki ta buɗe da mamaki. Baban Amira ya ce, "Shh, tsaya mu ga me take shirin yi." A hankali suka buɗe ƙofa suka bi bayan ta a hankali. Ta langa-langa suke kallon ta tana gaban ɗakin zai tana mage ya buɗe mata. "Dan Allah Sulmit ka buɗe min, zuciyata zafi, hankali na ya kasa kwanciya. Dan Allah ka taimaka ka buɗe min na maka bayani." Kusan minti 20 tana mai magiya. Sauro duk sun bi kafafunta. Dabara ta zo mata, ta leƙa wurin ramin jikin ƙofa, ta hango shi makan gado yayi baje-baje. Ta ɗan yi dariya ta ce, "Au, ashe bacci yake yi, zan dawo gobe, I love you." Baban Amira ya kalli Asiya suka jinjina kai, a hankali suka koma ɗaki. Suna kallon ta ta shigo da gyara langa-langa, har da ɗaukan dutse ta bubbuga gurin ƙusa. Ko tsoro ba ta yi, ta lallaɓa ta shige ɗaki. Ai mamaki kashe su yi, Anta Aisha dai ta kwanta ta bar shi zaune. Jikin shi sanyi yayi, Labiba ta yi nisa ka bata jin kira, ya san ta kafiya gare ta. In ba raba ta yi da garma ba za su rabu da junansu ba. Yanke hukuncin maida ta gida zai yi gobe insha Allah. Da asuba ya gaya wa matar shawarar da ya yanke, ba ta ji daɗi ba, amma wannan ce hanya mai bullewa. Baban Amira ya same ta kanta duma ta a ɗakin ta, ta gaishe shi. Ya ce, "Labiba ta shi haɗa kaya, Edo za mu tafi." Ta ce, "Yayi lafiya? Wani abin ya faru?" Ya ce, "Eh to ina jin wani abin ya faru, amma sun ƙi gaya mu. Kuma na san ina ce mu za mu zo Abba zai hana, gwara mu je kawai mu gani." Gaban ta ya faɗi ta ce, "Mami ce ko yaya?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a ba ita ba ce." Wayar ta wawuro ya fusge ya jefa ta aljihu. Ya ce, "Na gaya miki ban so su san za mu zo. In ba za ki tafi ban in tafiya ta." Da sauri ta tashi ta ce, "Yayi wallahi ba zan iya zama ba. Hankali na yayi gida kuma mu je." Ya ce, "Ki sauri ki wanka." Ta ce, "A'a yaya mu tafi kawai. Ka siya min bread a tasha." Baya son ta canza ra'ayinta, ya ce, "Haɗo kayanki." Ta ce, "Akwati na a shirye yake, jiya na shirya shi." Ya ce, "To mu tafi." Yara na bacci, Anta Asi tana ta hawaye, hawayen rabuwa da Labiba. Sosai take son Labiba, bata so rabuwa da ita ta wannan hanyar ba. Ganin Anta Asi na kuka ya sa jikin Labiba yin sanyi sosai, ta rungume da ita ma tana hawaye ta ce, "Anta Asi insha Allah ba komai, ki ba kuka, yayi mu tafi da ita." Ya ce, "Labiba ga yara, ga ba kuɗi sosai a hannuna. Kuɗin dawowa ma sai Abba ya bamu." Ta share mata hawaye ta ce, "Ba za mu daɗe ba kin ji Anta Asi." Har bakin ƙofa ta raka su, suna fita bakin titi suka sami express guda biyu. Ya tsaida suka tafi tashar KTSA don hawa motar Suleja. Kasancewa babu motar Edo daga Katsina, daga Suleja za su hau motar Edo. Allah ya tsare hanya. Wurin ƙarfe 1 na rana ‘'yar Rabi ta kira ƙawarta ta ce mata ta dawo da asuba, an ce mata ta zo. Ta ce ga ta nan zuwa yanzu yanzu akwai matsala. Ai ko suna gama wayar ta cire gyale ta fita ko Anna bata gaya wa fitar ta ba. Garin Kanke ya yi daɗi sosai sakamakon yayyafin da ake yayyafawa mai ɗan ƙarfi. A gaje ta dawo cool room ta zauna. Ta cire wannan takalma irin na likitoci tana matsa kafarta da wuyanta. Wani doctor da suke ce ma Chief yana mata dariya. "You look tired, doc." Ta yi dariya ta ce, "Chief, I'm so exhausted. Allah, I want to go home today, but I can't drive. But first thing in the morning tomorrow, insha Allah." Bata ci mai Chief ya ce ba saboda wayarta da ta shiga ruri. San mai aikinsa ne kuma amintaccen moment ne, dan cikin gidan ba inda baya shiga. Shi ‘yan Rabi ke aika yana kai ma mabiyanta magani. Dan tsaki ta yi, kiran me yake mata? Ta ɗauka da, "Hello Sam, what is it?" Ya ce, "Small madam, na you talk say make I holla you anytime Aunty Shafa show ba?" "Eh Hajiya karama, ke ce kika ce na gaya miki duk da Aunty Shafa ta zo ba?" Da sauri ta gyara zama ta ce, "Eh. She don come house and she dey vex. I greet am sef she no answer me. Ta zo gida tana cikin ɓacin rai har gaida ta nema bata amsa min ba." Yasmin ta ce, "Sam, where dem dey?" Ya ce, "Dem dey madam's room." Ta ce, "Abeg Sam, hurry enter the room. On that switch wey I give you the other day. Put am for their front. Send your account number now now." Dan Allah Sam ka shiga ɗakin nan. Wannan abin da na baka kwanaki ka kunna min shi ka ajiye a gaban su. Ka turo min da account number ka yanzu yanzu nan. Dariya ya ce, "No wahala madam." Sai dai nokin ya shiga da tray ɗin ƙarfi a hannu. Ruwa ne da juice a jikin tray ɗin ya manna recorder ɗin. Kamar magnet take ƴar ƙarama. In baka san da ita ba za ka gane zamanta ba. Ya ajiye a gaban Anti Shafa'atu ya fita. Kamshi ta ciro wani abu kamar MP3 a jaka ta sa earpiece. Ta ɗauki jakarta ta rataya tana tafiya za ta tafi ɗakinta a Doctor's Quarters. Tana sauraron maganganun su. Wanda duk harguwa ce ta zuwan Mansi da canzawarta da jin zafin su. Sun fi minti 30 suna magana ɗaya, har Kamshi ta isa ɗakinta ta zauna tana jin su. Tana jin muryar momin tana cewa, "Yanzu Shafa'atu ki faɗi abin da yake so, da bakin ki kawai zaki ce ga abin da yake so." Ta ji Anti Shafa'atu ta ce, "Wallahi na tsana Maryama da duk wani abu da ya dangance ta. Kin ga kallon kaskancin da ta min? Ni dai ta mutu, a kashe min ita. Ki dalan ma ta mutu, dan makaho yayi hauka ya mutu shi ma." Yar Rabi ta bata fuska ta ce, "Ki ban san iskanci, ba Yasmin ke san shi ba?" Shafa'atu ta ce, "Ki wallahi baya san ta. Da nake ga miki aka kama shi da budurwar shi ko karuwar shi a ɗaki.
Da na mishi magana Yasmin cewa ya kan na sake mishi maganar ta. Ya tsane ta, ba abin da zai yi da ita. ‘Yan Rabi ta lula wuta ashar ta ce sai ko ya ci uban shi. Diyata zai yaudara bayan sanda take mishi. Ai ko yanzu zan aika aljini ya shaƙe shi har sai ya mutu. An jima zan yi na Maryama. Tuni jikinta ya fara rawa, wani fitsari ta ji a jikinta na gangarowa, kanta ya sara, ta rasa me za ta yi. Fita ta daga ɗakin da sauri-sauri, ba san lokacin da ta arta a guje ba. Bata damu da kallon da mutane ke yi ba, tana gudu tana neman layin mominta. Wayar ta ba ta shiga, in ta Shafa'atu ta nema, ita ma haka wayar tata. Sai ta kira Sam. "Sam, where you dey? Take your phone to mommy now." "Ah, small madam, I don come out." Cikin ihu ta ce, "Sam, go home now, call me ASAP." Dafe kai Yasmin ta cikin rashin sanin abin da za ta yi. Sama ta kalla ta ga ruwan sama ake yi yafi ƙarfin yayyafi. Da gudu ta shiga ruwan nan, ta sa hannu aljihu ta ciro key, ta wuce inda ta yi fakin motar ta. Ta shiga ta cigaba da kiranta not reachable, ta sa kiran Sam ce ya kusa. Tura wa mummy message ta yi kala kusan biyar. Saboda rashin sanin abin yi har da voice note ta mata na kuka a WhatsApp. Ganin kamar tana ɓata lokacin ta yasa ta bar asibitin a guje. Waɗanda suka ganta sun nemi layinta, ba ta iya ɗaukar wayar kowa, asali ma rejecting take tana neman lambar mominta, hankali a tashi. Abin Allah, cikin garin Ganke ruwa ake yi sosai, ba ka ganin motoci na tafiya. Da yawa sun yi fakin motocinsu a gefe sai ruwa ya tsagaita, amma ita cikin ruwan nan take tafiya. Kuka take yi sosai da ƙarfi kuma. Driving take yi kacokam, speeding take yi kuma. Burin ta ɗaya ta ganta a garin Katsina cikin gidansa kafin a mazai komai. Wayar da ta yi ringing Sam ne, da sauri ta ɗauka, maimakon ta tsaya ta yi fakin ta amsa wayar, sai ta cigaba da tukin ta ko gudu ba ta rage ba. "Hello, Sam." Muryar Momi ta ji, "Yes." Kamar jira take ta fashe da kuka. "Mommy, don't do it. Mommy, kai ki kashe min Zaid, wallahi Allah ina son shi. Zaid shine farin ciki na. In kina son farin ciki na, karki komai da zai taba shi ko wani nashi. Yasmin dan makaho bai san ki, wata yarinya yake so. Me zaki da wanda bai san mutuncin ki ba? Upon all the sacrifice you made for him, wallahi he must pay with his life." Kamar gaban da ta girgiza kai kamar kadangarwa, hawaye na kwaranyowa a kumatunta. "Wallahi Mommy, kika yi wani abu da zai sa na rasa Zaid ko farin cikin sa, ba zan taɓa yafe miki ba." Kamar zautatta can kuma ta koma lallashi. "Mommy, dan Allah ki bari. Mommy, ki ɗauka wannan roƙon da nake miki roƙona na ƙarshe da zaki min abin da nake so. Ko me kake min, amma ki min wannan. This is all I ask. Ki rabu da Zaid, ki zare hannunki daga lamarin su. Mommy, for me, please." Ba ta ga katin dutsen checkpoint ɗin da ke gabanta ba, sai ji kawai ta bige shi. Mota wulwulawa ta sake faɗuwa, sai wuta. Duk da ruwan saman da ake bi hana mota Yasmin ci da wuta ba. ‘Yan Rabi ta ji garam kamar an bugi wani abu. Sai ta ji Yasmin ta ban magana, sai faman hello hello take cewa ba amsa. Amma wannan bugun da ta ji ya bata tsoro. Trying wayar Yasmin ta shiga yi amma ya ki shiga. Nan hankalinta yake kwanciya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah da zan kawo kashi na 24. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.